Na'am, hadisi na 842. Qala Allahu ta'ala, manzon Allah alaihi salatu wassalamu alaihi ce, Allah madaukakin sarki ya ce, idza wajjahtu ila abdin min abidi musibatan, idan na fuskantar da wata musiba, wani bala'i kenan, zuwa ga wani bawa daga cikin bayina, fi badanihi, a cikin jikinsa, jiki ba daɗi ko wata gaba ta samu mushkila, aw fi waladihi, ko cikin ƴaƴayensa, walad yana ɗaukar jami'i, aw fi malihi, ko a cikin dukiyarsa, fastaqbalaha bi sabr, ya fuskanci wannan musiba da kyakkyawan haƙuri, bi sabrin jamil, da haƙuri mai kyau, ba raki, ba wane ne ya aiko da wannan abun sai Allah. Istahayaitu yawmal qiyamah, zan ji kunya ranar alkiyama, an ansiba lahu mizanan, in kafa masa ma'auni, in kafa mizani saboda shi ba za a mai awo, girmansa ya wuce awo. Aw an shura lahu diwana, ko kuma in bashi littafin aiki, ba za a bashi diwaninsa ba, kawai shi kenan kai tsaye aljanna. Rawahu Muslim. Qala Allah ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ce, inni ana Allah, ni ne Allah, la ilaha illa ana, babu wani abin bauta da gaskiya sai dai ni. Faman aqarra li bi tauhid, wanda ya tabbatar mini da kadaitaka, da khala hisni, ya shiga tsari na, wa amina min azabi, ya amintu daga azabata. Allahumma ja'alna min ahli tauhid. Rawahu Shirazi. Qala Allah ta'ala, kullu amali ibn adam lahu, Allah Tabaraka wa ta'ala ce dukkan aikin ɗan adam nasa ne, illa sauma, sai dai banda azumi, innahu li, shi wannan nawu ne, wa ana ajizi bi, ni ne zan yi sakamako da shi, wa siyamu junna. Wannan yana nuna ma musulmai girman ibadar azumi wurin Allah. Duk wata ibada ai ta Allah ce, shi kaɗai ake mawa, amma shi kaɗai ya ware yake ɓantai da ambato, ya ce wannan nawu ne kawai, a wannan nawu ne, kuma ni zan saka da shi. Wane ne ba Allah zai saka da shi ba? Allah ka ba mu albarkan masu azumi, ka hore mana mu ma mu dinga ɗan jajjefawa. A wasiyamu junna, azumi garkuwa ne daga wuta. Wa idza kana yawmu sawmi ahadikum, idan rana yin azumin ɗayan ku ta kasance, fala yarfus, kada fa yayi kwarkwasa. Kwarkwasa na jawo sha'awa har azumi ya lalace. Wani fa bai san kwarkwasa ba. Kwarkwasa shine hira da mace, kuma kana hira da ita ba hirar karatu ko hirar ‘yan uwanta ba, a hira ce kawai wadda ta shafe ta, jikinta kawai. Kawai hira ce ta sha'awa, ta ce kwarkwasa jama'a. Wala yaskhaf, wannan kalmar ce ma ke da ɗan faɗin ma'ana da yawa. Duk da dai arrafasa ma yana zama jima'i kawai kai sai ya wuce hirar sha'awa, kamar faɗin Allah, fala rafasa wala fusuqa wala jidala fil Hajj, ko ba a jima'i, ba a fasikanci, ba a jayayya cikin aikin hajji. To nan ba jima'in ake nufi ba, an gane ko? Kwarkwasa. Wala yaskhab, kada yayi wawanci. Duk wani aiki na sabon Allah shine kawai a dunkule, amma sun ba shi ma'anar ihu, sun ba shi ma'anar jayayya ko wani abu na rashin ya kamata. To kawai a dunkule sai ka ce kada yi wawanci. Wala yaskhab, da sadun da kha'un. Fa in sabahu ahadun, idan wani mutum ɗaya ya zage shi, au qatalahu, ko ya nemi faɗa da shi, falyaqul, sai ya ce, inni mur'un sa'im, ni mutum ne mai azumi. Ha, mutum mai azumi ko ai kaga ibada ya ɗauko tun cikin duhu, yake so ya samu tsarkin zuciya, ya samu munajati da ubangijinsa. To kuma ya zai bari a yi faɗa da shi ko a yi zage-zage da shi? Kuma jiki ya rauni. Inni mar'un sa'im. Wallazi nafsu Muhammadin biyadi, na rantsi da wanda ran Annabi Muhammad yake a tafin ikonsa, la khalufu fami sa'im, wallahi warin bakin mai azumi, atyabu inda Allah, Shi yafi daɗi a wurin Allah min rihil misk, fiye da kamshin turaren almiski. Walisa'imi farhatan, mai azumi yana da farin ciki guda biyu, ya farahuhuma, da zai yi murna da su. Na farko, idza aftara fariha bi fitri, idan ya sha ruwa zai murna da shan ruwansa. Za ga yana ta magana, yana walwala, yana sha'awar ma gobe ma ya tashi da shi. Wa idza laqiya rabbah, idan ya haɗu da ubangijinsa alkiyama kenan, fariha bi sawmi, zai murna da wannan azumin nasa, musamman in ya ga ana zazzaro, ana kwakwararo ladaddakinsa. Wa al-Bukhari wa Muslim. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin an-nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Zamu tashi hadisi mai lamba 846. قال الله تعالى: أنا أكرم وأعظم عفوا. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.